Tsarabar azumi rana ta 14, maganin ƙurajen gaba da duk wasu matsaloli da ke addabar namiji ko mace a gabansu. Wato, assalamu alaikum yan uwana maza da kuma mata. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata, shahararren dakta mai sharewa uwar gida, amarya, yan mata da su shi kan shi mai gida hawaye. Kamar yadda muka alƙawarala, wannan shekara tsarabar mu kullum ta shafi maza da mata. Duk wanda suke fama da ƙurajen gaba da duk wasu matsaloli na gaba, to in Allah so ya yarda, ga wani taimako wanda idan aka yi, da yardar Allah za a dace. Kafin mu shiga cikin shirin na, masu buƙatar sayan magungunan mu ko kuma ganin shawarwarin da muke badawa ko ganin hanyoyin da muka ba da tun a baya kala-kala na yadda ake haɗa magunguna daban-daban, su shiga YouTube channel ɗina Babangida Likitan Mata. Ga dai sunan, ga lambobin waya, ko TikTok ko Facebook. Sai abu na farko, za a nemi basilin na zaitun ko man zaitun mai kyau, sai a nemi garin habbatu sauda, sai a kwaɓa su, sai a ringa shafa a gaba. Sannan a nemi sayyun tumfafiya da tafarnuwa, sai a ringa dafa su. In aka ringa dafa su, za a ringa dafa su taho sosai, sai a ringa sha so biyu a rana. In Allah da waɗannan matakan kaɗai aka ɗauka, za a kai ƙarshe. Ko a nemi lalle na Hausa da hulba a ringa tafasa ana zaunawa cikinsu da zafinsu. Wani shiri mai suna Kukanmu, domin karɓar koken jama'a waɗanda matsaloli suka shafa kamar haka: irin matsaloli na asiri, sihiri, neman wani abu ko wata buƙata ko kuma wata damuwa ko kuma kuka akan matsaloli na rayuwa ko kuma wasu buƙatu ko kuma waɗanda ya zama na sihiri aka masu ko kuma wani abu an ka dagula ko kuma irin da ya harka na makaranta ko kuma harka irin na malamai ko kuma harka irin na matsalolin mutane. Duk wanda wannan matsalar ta shafa, su neman in Allah.
To ‘yar uwa, ga hanyar nasara. Wannan sirri ne wanda ana ɓadda bami da shi sakamakon mayaudara 'yan damfara suna kwaikwaya irin haka su haɗa. Amma idan ka samu na ƙwarai na malamai ɗin wanda suka haɗa, wanda addu'o'i ne, laƙani ne, wallahi ko ya kake, in ka yi amfani da wannan sirrin sai ka ce lalle ka samu taimako. Ɓangaren irin, bari in fara muku da aikin da yake wa mata, kamar irin mata haka zawarawa masu neman maza, ko kuma irin budurwa wacce ta yi nauyin kasuwa, ko kuma namiji wanda kasuwar ta yi nauyi ko ya fita shago abubuwan da ya aiki sai a hankali, ko kuma kana son mace ta so ka, ko kuma ke kina son namiji ya so ki, ko kuma wani abokin mu'amala na rayuwa, ko kuma irin yanayi na shiga al'umma. To wannan sirri mai suna hanyar nasara in dai na ainihin ne. Saboda haka ban ce wai in ka kala wani kalar shi wurin wani ka siya bai ma ba ka zage ni, amma ka sai na wurina ni garanti ne in Allah da na tabbatar da zai yi sakamakon na san malamin da ya haɗo shi, na kuma saba karɓo kayan shi, kuma na saba ba wa mata suna yabawa. To wannan sirri hanyar nasara tsakani da Allah na ainihin ne, siraren ne, laƙani ne, sirri ne wanda Allah ya sare wa malaman musulunci kuma sun ga sarrafa mu kuma muka karɓo muka tallafa wa mutane. Saboda haka a gwada wannan, na tabbatar mutum zai ji daɗi kai ko mu'amala har jinjirin ki ɗan ƙarami yaro ana iya shafa mashi saboda taimako da ingantar rayuwar shi. Saboda haka wannan sirri tsakanin da Allah, ko ba ka da wata buƙata, wata damuwa, in ana amfani da shi to da yadda Allah za a samu nasarar rayuwa in Allah ya so ya yarda. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata.